Tuma da mita 93.1 zangon FM Arewa Radio, mai sauraro, barkanmu da dawowa daga sashenmu na talla. Kuna tare da mu ta cikin shirin mu tattauna, inda muke tattauna batun yadda wannan matsala ta man fetur take ci gaba da
kasancewa.
Kasancewa, alhalin kuma kamfanin mai na NNPC ya ba da tabbacin cewar in Allah ya so matsalar ba mai ɗorewa ba ce. Kamar yadda Jaridar Punch ta wallafa a cikin shafin labarin ta cewar akwai tarago, za a ce kenan, vessels, ya sunan vessels da Hausa?
ka ta ɗore. Wato kaman tarago ɗin nan.
Taragon ne ko?
Kwarai da gaske, ƙwarai da
Na dakon mai.
Ko ƙananan jirage ma za ki iya kiransu.
To, wanda suke tafiye, wanda kuma man ne babban hajar da suke ɗauke da ita, kusan lita miliyan 240 suna nan tafi, sun kusa ƙarusuwa. Kuma kamar yadda na gani a wani faifan bidiyo, su kansu kamfanonin na 'yan kasuwa, kamfanonin mai na 'yan kasuwa suna can sun yi layi, dako kawai suke yi Na zuwan shi man za su yi dakonsa zuwa jihohin Najeriya.
Na zuwan wannan. zuwa
Wannan abu ne mai kyau.
Kwarai, abu ne da za a yi kyakkyawan farin cikin faruwarsa, ƙwarai da gaske.
Zan sake mai da mu baya kaɗan. In man Najeriya in an haƙo shi zuriyan ɗinsa, sai an kai shi wata masana'anta a wata uwa duniya.
An tato.
An tato, sannan a komo mana da shi.
Mu za mu
Me yasa ake barin mu sai mun yi ƙarƙaf, mun shiga wani halin irin na kamar alabaku mu samu tukuna.
Sannan kuma to ai dama
Wai ga ƙoshi kuma ga kwanan yunwa.
To Duk waɗannan abubuwa bai kamata a ce an bari sun kasance ba, saboda ai dan haka za ki riƙa gani duk wani tsari da aka bullo da shi, kafin abu ya tabbata, dama ai expectation ne, tsammani ne, kuma ya kamata a tsammato, domin an ga abubuwa da suke faruwa da irin abubuwan da muke gani na buƙatar mu. Saboda haka in an tsaya an kalli irin waɗannan abubuwan, ya kamata a ce a sanya idanu a kyakkyawan tsari. Idan akwai tsari a ƙasa wanda aka tabbatar da an yi shi don gudun kaucewa abubuwan da suka zai shi kanshi tattalin arzikin ƙasa. Yanzu haka mutane kada su yi mamaki, 'yan kwanakin nan da aka shiga ƙarancin wannan, misali musamman a arewacin ƙasar nan, shi kanshi tattalin arzikin ƙasa akwai asarar di, saboda harkokin sufuri da kasuwanci ya dakata. Mutane da suke zuwa daga garuruwa zuwa manyan birane masu ƙarfin kasuwanni da masana'antu da ake zuwa safarar kayayyaki, ko a nan Kano ma idan kika kalli zirga-zirgar ababen hawa da suke zuwa daga makwautanmu sun ragu matuƙa gaya, saboda ai lissafi duk wanda zai zo misali daga Gombe akwai masu zuwa Kano, daga Sokoto akwai masu zuwa Kano, daga Zamfara akwai masu zuwa Kano, duk da matsalolin da suke fuskanta na tsaro a yankunansu. Daga sassa daban-daban na arewacin ƙasar nan, Kano ta zama kamar depo ce, wani guri ne na ta'ammali da kayayyakin da ake ganin in ka zo garkarsa suka zo. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, gwamnati ya kamata a ci duk ire-iren irin waɗannan abubuwan, tunda mu ba ma iya cewa ba mu da experience, muna da abubuwa na baya da muka gani.
Yo, ai 'yan Najeriya ai ganau ne ba jiyau ba.
Ga ne ba jiyo ba. To saboda haka ni kullum abin da nake magana, daga lokacin da mahukunta, shugabanni, wakilan al'umma suka sanya abubuwa waɗanda suke suna da muhimmanci da fa'ida kai tsaye wajen al'umma, wannan ba takan saka soyayya ta su al'umma a cikin zuciya. Saboda daga lokacin da aka ce kana kula da irin matsaloli na ga hanyoyin da kake ɗauka, ga yadda kake gudun kar in faɗa wani rashin jin daɗi ko kakani kayi, na tabbatar da hakan ne, babu abin da zai hana mun ƙaunarka da soyayyarka a cikin zuciyata. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ya kamata gwamnati ta kalli abin a matsayin darasi. Ire-iren irin waɗannan abubuwan kafin su zo ake ɗaukar mataki, wanda kuma duk wani abu da za a yi, batun magana crude oil ɗin nan ma, ɗanyen man nan da ake haƙowa wasu ƙasashe su saya. Yanzu akwai lokacin da a kwanakin baya, in baki manta ba, akwai ɗaya daga cikin ƙasashen da suke tato man nan.
An taɓa kawo gurɓataccen man da ya zamanto yana da illa ga ababen hawa, wanda aka dinga kace na ci akan shi.
Kwantilora aka so mana.
Kwantilora ko?
Yi.
Eh.
Memis.
To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake abu ne na dubawa, ya kamata duk a kakkaucewa irin waɗannan abubuwan. Kuma su wakilan jama'a waɗanda al'umma suka zaɓe su su ba su kyakkyawan wakilci, ya kamata duk ire-iren irin waɗannan gane-gane da hange-hange da kuma hasashen abubuwan da za su iya biyo baya ya kasance wani abu ne da suka sa a gaba wajen kallo na tsanaki da tunanin ɗaukar wani mataki wanda za a kare al'ummar da suke wakilta daga faɗa cikin wani yanayi na rashin jin daɗi. Idan aka yi haka, ai an ƙara cusa ƙauna a cikin zuciyar al'ummar da kake wakilta. Daga lokacin kuma da aka samu akasin haka, an yanke ƙauna da kuma rage soyayya kacokan daga cikin zuciyar al'ummar da kake wakilta. Kuma demokradiyya haka ya kamata a ɗora ta a gwadaban abin da za a yi amfani da hanyarta wajen daɗaɗawa al'umma. Roman demokradiyyar da ake faɗa, waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwa da yawa wanda in aka kalle su cewa suna da muhimmanci, bai kamata ya musu riƙon sakainar kashi ba, DJ.
Ta Allah ya kyauta. Mita 93.1 zangon FM masu sauraro, kafin mu sallama da wannan maudu'in. Ta tabbata dai daga shekaran jiya an fara ba da umarnin yadda rabe-raben shi man da aka yo dakonsa zai kasance. Kuma ita jaridar Punch a cikin rahoton ta ta ruwaito cewar bisa yadda tsarin yake, jihohin da suke kudu ko a kintace za a yi tsammanin su za su fara samu, tun da depo ɗin misali daga wurin su yake.
Eh, ƙwarai, suna da kusanci da ita.
Yauwa. To amma sai aka ce an ba da wani umarni na kai tsaye cewar a fara kai man zuwa birnin tarayya Abuja. Me yasa?
An faɗi dalili?
To kuma shine wai na ɗauka kuka sani ne.
Tun da su suka ce, ai su da suka ce a fara kai man birnin tarayya Abuja, su ya kamata su fito da wani cikakken sanarwar cewa ga dalilin da yasa suka zaɓi Abuja din.
To an ce a fara kaiwa zuwa birnin tarayya Abuja kamar yadda wannan ita umarni ne daga shi kamfanin na NNPCL. To amma kuma ai na ɗauka buƙata ce gama gari. Don me za a tsame wani ɓangare a ce shi za a fara kaiwa?
To fa saboda Allah
Yanzu ko kai da kai ce fa nan gidanka. An tuwo ya dare.
An yi daren
An yi daren tuwo. Wai an yi daren tuwo. Ai ba ka tsammaci kai da ka sha wahala, kai gumi, kai jibi sosai. In an tashi in an kare tuwo, kai a matsayinka na mai gida kai za a fara bawa. Ai sai a sarma in yara ko ko dan kuka.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, kin ba Ilyasu Gwarzo da
Gwarzo ya kai da To ai a ce a fara ba da abin da ake ce a priority ko
Eh, ƙwarai ƙwarai, eh, ƙwarai ko a ba da. To amma ni ban san me yasa aka yi haka ba.
A fara kai shi Abuja ga jihohi masu nisa wanda abin Da kuma yawan al'umma da yawan buƙata.
To da kuma yawan al'umma. Kwarai da gaske, ƙwarai da
Misali yanzu yau a Kano kimar man da ake sirewa ya kai 1,150 har da 200 a wasu wuraren.
Lita guda.
Lita guda. In ma ka gan shi da kuɗin ka fa.
In ma ka gan shi.
Wai kawai da kuɗin ka sai da rabon ka.
Eh, wai ko da kuɗin ka sai da rabon ka.
Ko da rabon naka ma sai da sa'a.
Eh, ƙwarai da gaske. To saboda haka
Amma a kudu kaga yayi tsada ₦800 a kudu.
Tsadar ƙarshe kenan.
A duk ƙarshe 800.
Eh, ya kai kokoluwar tsada.
Misali. Irin su Legas ɗin, irin su Badin haka.
To ai bai ma kai ba a Lagos ɗin, saboda in kika duba yanayin yadda bayanai suke bayyana cewa a Lagos ɗin nan litan mai ₦500 da yan wani abu ne a sama.
Da sauransu misali. Eh, su ma suna matsalarsa tun da babin sai yanzu aka sauke man, yanzu za a yi rabansa. To amma a fara ba masu gidan.
To wala Allah kila
Na ɗauka siya su kumuni ya kamata a fara bawa.
Tun da kin san zaman dan madana
Ko ba komai bakin mai a kar bakin tsaki.
Eh, ya yi tsit. Eh, ƙwarai, to ba ne ya kashe bakin tsanyar ba, saboda ka tsitsi ɗinta sai abin da aka ci.
Ikon Allah. To mita 93.1 zangon FM, za mu bibi wannan labarin mu kai ga gobe idan Allah ya kai mu Laraba ta bawa ranar sa'a. Ko Allah zai sa NNPC ɗin da kuma mahukuntanta su yi sa'ar kai ga cimma gacin wancan fata da suka yi na cika alƙawarin cewar In Allah ya kai mu gobe 1 ga wata, komai zai kau.
Da cika alƙawari Da albishir ɗin da aka yi. Haka suka ce.
To bari mu ɗauki hanya mu tafi ƙasashen ƙetare.